Idan mutum shekaru suka cin mishi, ba fatarsa tana yaushi ba? To wallahi hatta yaushi da fata take yi idan girma ya shiga, Allah sai ya tambaye ka me kai a duniya ka tsufar da kanka. Kaga in zuwa gona ne sai ka ce mishi zuwa gona ne. Tsufa an shababihi fi ma ablahu, samartakan ka zai ce ka gaya mishi iya shekarun samartaka. Kaddara daga shekara 18 zuwa shekara 25 ko 30, zai ce mai kai a lokacin. Idan coaching kake yi, kai coach ne, sai ka gaya mishi coach kai a lokacin. Eh, amma dai da ka faɗa ko ba da ka faɗa ba? Da ka faɗa. Ai duk abin da kake, in ma tukin mota kake yi, ai tun da dai an tambaye ka, ai da ka faɗi abin da kai a lokacin. Da ka faɗa ko ba da ka faɗa ba? An umrihi fi ma afna, shekarunka Allah zai ce na baka 40, 35, 25, 60, 70. Zai ce ka gaya mishi me kai ka karar da shekaru 60 ɗin nan, ka mishi bayani. In zuwa ofis ne, sai ka ce mishi zuwa ofis ne. In noma da kiwo ne, sai ka ce mishi noma da kiwo ne. So dai in an tambaye ka, da ka faɗa ko ba da ka faɗa ba? Da ka faɗa. Amma dai abin da muke so mu yi lissafi, wannan abun da kake yin mai amfani ne gare ka, amma don shi kaga ya kamata structure kan nan a ce saboda wannan abun aka yi ka. Yawwa, ka je gona, ka je gona, amma ya kamata a ce yanzu kai wannan product a ce kawai don zuwa wannan gonan bayan gari ka je ka dawo, ko zuwa ofis ka je ka dawo, ko zuwa kasuwa ka je ka dawo, wannan shine aka kero ka a kansa. Kuma in har a tunaninka shine ka biya farashin da aka maka? Baka biya ba. Idan za a yi farashi wa ɗan adam da rayuwarsa, a ajiye shi, ganinka, ganinka a mai farashi, jinka a mai farashi, zuciyarka a mata kuɗi, ƙodarka a mata kuɗi, buladarka a mata kuɗi. Malam, ka kalli bulada. Idan aka yi gini wajen sai aka je ana fitsari a jikin ginin, dukkan ginin ba shi watanni fitsarin zai kashe shi. Ita kuma ta shekara 40 ko 50 tana riƙe fitsarin, amma ba ta fashe ba. Ka yi tunani, wannan ƙiran a nawa da a maka ita? Idan za a yi fitsari a gun, ko siminti ne da kankare zai kashe shi. Amma ita jaka ce da take riƙe fitsarin tsawon shekara da shekaru, ba ta taɓa rubar da shi ta kashe shi ba. Kuma an yi wannan abun haka kawai. Kuma idan ka yi tunanin haka kawai ne, wa yake yin nashi haka kawai ne? Akwai? Babu. To ɗan adam yana bukatan wannan lissafi. Wallahi daga cikin lissafin da za a maka ran da kuka haɗu, kaga ruwa mai sanyi da ka sha, wallahi sai an sa shi a lissafi. Wallahi sai an sa shi a lissafi. Ƙarƙashin summa latus alunna yawma idin anin na'im, abu na farko da Allah zai fara tambayanka a gabansa a wajen maka hisabi, zai tambaye ka lafiya da ya maka. Lafiya da ai ka san bai kamata a same ta a banza ba. Zai ce alam nusihha laka jismak, Allah zai ce ban baka lafiyan jiki ba. Wani alfahari yake yi, ni sai in shekara 3 ban kwanta ba. A ai akwai charges da zaka bayar. Akwai. In kuma ka ɗauka kana shanta a banza ne, wallahi da ka sha mamaki.